بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما قيل في الاسم الأعظم. Babin da yake magana akan bayanai da aka yi dangane da abin da ya shafi ismul a'zam, suna Allah madaukakin sarki mai girma. Kamar Abubakar al-Baqillani shi haka yake fassara, yana ganin cewa ba za a ce wani sunan Allah mafi girma ba. To amma sauran malamai suka ce wannan ba yana nufin cewa sauran ba su da girma ba, su ma sauran suna da girma. Wata riwayan ma da ta zo da Allah ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani yana addu'a da ismul azam, sai ce: laqad da'a Allah bismihi al-azim alladhi idza du'iya bihi ajaba wa idza su'ila bihi ata. To kaga kenan wancan ana wato kaiwa mutuƙa ne dan a nuna girman sunan, ba dan a nuna cewa ko wasu suna da tawaya ba. قال أخبرنا أبو القاسم يحيى بن علي الكشمهاني قال أخبرنا القاضي أبو جعفر محمد بن أحمد السمناني قال حدثنا أبو طاهر محمد بن عبد الرحمن بن العباس بن المخلص قال حدثنا أبو محمد يحيى بن محمد بن صاعد قال حدثنا الحسين بن الحسن المروزي قال حدثنا نوح بن الهيثم قال حدثنا خلف بن خليفة قال حدثنا حفص ابن أخي أنس بن مالك عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد. Wata rana muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a masallaci. Wa rajulun yusalli, ga wani mutum kuma yana sallah a gefe. Fa qala: Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd, la ilaha illa anta al-mannan, badi'u as-samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, as'aluka. Sai aka je yana yin addu'a da wannan addu'a din da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da ya gama addu'an ce: ya Ubangiji, ina roƙonka. Wasu malamai suka ce ba bukatan a rawaito me yake roƙa. Wasu suka ce a haka kawai ya ce, Allah ya san me yake roƙonsa. Ce ya Ubangiji, ina roƙonka. Haka ba haka Annabi Musa ya ce ba: rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Ubangiji, da abin da ka saukar ka san abin da nake buƙata, ba sai na gaya maka ba. To shi ma suka ce iya nan kawai ya tsaya. Da yayi wa Ubangiji madaukakin sarki wannan kirarin, sai ya ce kuma ya Ubangiji, to ina roƙonka, abin da na sani nake so a zuciyata ma kai ka san fiye da haka. Ni abubuwa iya abin da ya bayyana min ne nake so na samu, ko nake so ka kare ni daga gashi, ko nake so ka haɗa ni da shi alkhairin da na san shi. Akwai alkhairar da ban san su ba kuma ina bukatun su. Akwai sharrukan da ban san suna tinkara ta ba kuma suna tinkara ta. Saboda kan ina roƙonka. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: hal tadruna ma da'a? Kun san wannan addu'an da yayi kuwa? Kun san wannan sunayen da ya kira? Qalu: Allahu wa rasuluhu a'lam. Shi Allah da manzansa su ne suka sani. Qala: da'a Allah bismihi al'azam. Ce ai ya kira Allah ta'ala ne da sunansa mafi girma, alladhi idza du'iya bihi ajaba, sunan da in an roƙe shi, in an kira shi da shi, yana amsawa. Wa idza su'ila bihi a'ta, idan kuma aka roƙe shi da shi yana ba da abin da aka roƙa da shi. Imam Abu Ali bin Shah قال حدثنا أبو بكر محمد بن عبد الله النيسابوري قال أخبرنا أبو عمرو عثمان بن عمر الضبي بالبصرة قال حدثنا عمرو بن مرزوق قال أخبرنا مالك بن مغول قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن أبيه قال: دخلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم المسجد. من shiga masallaci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yadi fi yadihi sallallahu alaihi wasallam. Ce hannuna yana cikin hannunsa, hannunsa yana riƙe da hannuna. Fa idza rajulun yusalli, yaqulu, sai ga wani mutum a masallaci yana sallah yana cewa Allahumma inni as'aluka, ce yana sallah to yayi sallan yayi addu'a. Ana sallah wani aikin alkhairi ne da mutum zai yi yayi tawassuli da wannan aikin yayi addu'a bayan sa. Wasu ce yusalli yana addu'a, domin asalin as-sala fil lugha addu'a. Yusalli yaqul, yana addu'a ko yayi sallah ya ce Allahumma inni as'aluka bi annaka anta Allahul wahidul ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qala fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'a Allah bismihi al-a'zam, wannan ya roki Allah da sunansa mafi girma, alladhi idza su'ila bihi a'ta wa idza du'iya bihi ajaba, wanda in an roke shi da shi yake amsawa, in an kira shi da shi yake ba, in an roke shi da shi yake ba da abin da aka roka, in aka kira shi da shi kuma yake amsa. Falamma kanat al-lailatu ath-thaniya, da kwana washe gari kuma, dakhaltu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-masjida, sai muka shiga da annabi sallallahu alaihi masallaci dai. Qala fa idza dhalika ar-rajul yaqra'u, sai mu wannan dai mutumin na jiya da muka ji shi yana waccan addu'an, annabi sallallahu alaihi ya faɗi waccan maganar, sai muka ji shi kuma a yau kuma karatun alqur'ani yake yi. Qala fa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min aturahu mura'iyan. Yanzu wannan gashi yana karatu a cikin masallaci, yana karatu ya daga muryansa, ba lokacin da ake sallah ba ne, ba lokacin da wasu mutane su ma suke nasu karatun ba ne. Dan in wasu mutane suna karatun bai halatta kai ka zo kana daga muryanka kana tashwishin su ba. In lokacin da ake sallah ne, liman kai mamu ma duk yanda rukuniyan Fatiha da sallah take aka ce musu su saurari karatun liman. To kaga kai ba za ka zo ana sallah ka koma can gefe dan tinkahon ka kana karanta alqur'ani, ko wasu mutanen suna karanta alqur'ani a lokacin da wani lokaci ne mai tsada, misali bayan sallar magriba ne ko bayan sallar asuba ne, su ma wasu suna ƙoƙarin hadda, wasu suna ƙoƙarin karatu, kai ma ka koma gefe kuma kana tada muryanka, wanda hakan zai musu tashwishi. To duk wanda ya zo masallaci zai wata ibada, yayi ƙoƙari ya lura cewa wannan ibadar tasa bata zame wa wani da yake ibadan damuwa ba, to sai ta yin ibadarsa. Shi sa malamai suka ce a lokacin ba lokacin sallah ba ne, ba wani lokaci ne kuma da zai dami wani da shi ma yake karatu din ba. To shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna ganin wannan yana yi ne dan riya? Kenan wannan mazannatul riya ne. A lokacin sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, inda mutum zai zo yana yin haka, za a zatan masa me? Riya. A lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda ya san hakan yana iya yiwuwa ya zama, kuma mutane suna iya su kalli mai yin haka din yana yin me? Yana yin riya. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya wanke wannan cewa ba haka ba ne shi a kansa. Kenan wasu da yawa zai iya zama haka kenan. Aturahu mura'iyan thalatha marrat, hassa uku. Qala fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bal huwa mu'minun munibun. Sai ba wallahi ba da riya yake ba, mumini ne mai komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki, duk abin da yake yana yi saboda Allah madaukakin sarki. Ko dai wannan ya zama wanda yake wannan karatun Abdullah bin Qais ne ko Abu Musa al-Ash'ari. Wasu sun rinjaye da Abu Musa al-Ash'ari ne saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a gaba. Wasu kuma suka ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ba da Abu Musa al-Ash'ari ba kawai, saboda haka ba dole ba ne in dan wancan ne yasa aka rinjayar da Abu Musa al-Ash'ari, to ai ba shi kaɗai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan dangane da shi ba. Utiya mizmaran min mazamiri ali Daud, shi ai an bashi siriki, sarewa irin sarewan da aka bawa ali Daud. Qala qultu ya nabi Allah ala ubashshiruhu, ce ya ma'aikin Allah, bana je na bashi ne masa bushara da irin abin da ya faru da shi jiya, abin da aka faɗa a kansa, addu'ar da yake yi yau, kuma abin da aka faɗa a kansa, karatun alƙur'anin da yake yi. Qala bala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba damuwa, ka je ka kai masa bushara. Fa bashartuhu, sai na je ne masa bushara, nace kaji kaji abin da ya faru jiya da muka shigo muka ji ka kana addu'a, ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kaji yau kuma da muka dawo muka ji ka karatun alƙur'ani, ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Fakana li akhan, ya ce sai ya zama wannan busharar da ne masa ta haɗa mu muka zama ƴan uwa. قال أخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا الحجاج بن نصير قال حدثني مالك بن مغول بهذا الإسناد هذا الدعاء وقال: اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قال الأزهري، الأزهري yake cewa الأحد da malamin lugha ya ce الأحد بني لنفي ما يذكر معه من العدد. Yana so ya faɗi bambanci, me yasa aka al-ahadul wahid, me bambanci tsakanin al-ahad ɗaya, a Hausa za mu fassara al-wahid ɗaya, to amma a Larabci me bambancin su? A Larabci ce in an ce al-ahad wani adadi ne da baya tarkibi, shi sa za ce ɗaya tal, ƙwalli ɗaya, ɗaya tilo, wanda yake ba za a tafi ma na biyu ba, irgan iyakarsa. Shi sa ba za ka ga a ce irga al-ahad to ba za ka ce ba na gaba kuma ko. Amma in ka ce al-wahid za ka ce al-ithnain, al-thalatha, al-arba. Amma al-ahad to babu, a lissafin ba a yi, ba ci gaba, iyakarsa kenan, ba za ka taho ba, ba za ka tafi ba, nan za ka tsaya cak, al-ahad kenan. Wal wahidu buniya ala inqita'in nadhir, shi kuma wahid ana faɗansa ne cewa yana gaba ko shine farko kafin wani, babu kuma wani wanda yake kama da shi, duk wanda za a faɗa gaba ne. Ana yanda an ce alwahid to babu wani tare da shi, ko rabi ne ka faɗa to zai tafi gefe ne, shi wannan guda ɗayan yana nan shi tilo, sai dai ana iya tafiya kuma gaba. Ana cewa alwahidu, alithnain, althalatha. Walwahidu, yan ce kuma wahid, buniya ala alwahdati wal infirad, shi kuma an gina shi ne akan wato kadaici, kadaici, ko da irinsa ko da wani namba mai kama da shi, amma wannan ya kadaitaka da wasu abubuwa da yake banta da su. So da kai kadaici ana iya cewa ga wani abu shi kadai a wani guri ne, amma ga wani abu shi kadai mai irin abu kaza, ga wani abu shi kadai mai siffa kaza. Ta ce huwal wahidu alladhi zarana, shi kadai ne wanda ya taba ziyartar mu anan. To ya ga masu ziyara guda nawa ne? Suna da yawa. Wani ya ziyarci wani waje, wani ya ziyarci wani waje, amma yanzu anan da ake magana ziyara ake magana, shi kadai ne ya ziyarci mu anan. Kuma in aka zo a ayyukansa ko wasu abubuwan da yayi, wani yayi, wani yayi, wani yayi. To amma na Allah madaukakin sarki wahid ne wanda yake a halittansa, munfarid fi khalqihi wa tadbirihi wa kulli shay. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا المكي بن إبراهيم وأبو عاصم عن عبيد الله بن أبي زياد عن شهر بن حوشب عن أسماء بنت، هي بنت يزيد، أنها قالت: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول، na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: إن في هاتين الآيتين اسم الله الأعظم. A cikin ayoyin nan guda biyu akwai ismullahi al'azam. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Aya ɗaya kenan ta farko a suratul Baqara, aya ta 163. Aya ta biyu kuma alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Domin da Allah sun ce akwai sunan Allah al'azam a cikin waɗannan suru ayoyi guda biyu. Shine malamai suka ce wannan aya ta farko shine ar-rahmanur rahim. Saboda ke mutum yana iya ɗaukan ya rahmanu ya rahim ya taja. Aya ta biyu kuma shine al-hayyul qayyum. Shi mutum ya ɗauki al-hayy ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, shi ma ya taja da sunan ismul azam. To.
To waɗannan hadisan gaba ɗaya in ka tattara su za su gaya maka cewa ismul azam ɗin nan babu ɗaya ba ne. Babu ɗaya ba ne da wanda ya same shi ya same shi, wanda bai same shi wannan ba bai sami ismul azami ba, ba haka ba ne. Domin ai kaga wancan addu'an da yayi daban, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad da'a Allah bismihi al-azam. Wannan addu'an da yayi daban, ya ce kuma laqad da'a Allah bismihi al-azam. Sannan ya zo ya ce kuma ismul azam akwai a cikin ayoyin nan guda biyu. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Da alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. To kaga kenan duk hadisan suna nuna cewa akwai kenan ismul azam da yawa. Kuma yana iya yiwa ismul azamin ka ba shine ismul azami na ba. Ismul azami waɗancan ko ba shine na waɗannan ba. Kai da ismul azamin ka ba shine wanda in ka kira Allah yanzu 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 ka gani ba. To duk sunan da ka riƙe ka ga in ka gwada shi haka yake ma, to shine ismul azamin ka. Eh. Sai ka riƙe shi duk lokacin da wani abu ya taso durfafe shi. Eh, sai kai tai. Kuma shi ma wancan nasa yana da nasa, shi ya Rahmanu ya Rahimu ne. In abu ya taso ya ta ya Rahmanu ya Rahim, sai ga abu ya warware masa. So kowa yana iya yiwa ya sami ismul azam, saboda maganganun malamai akan ismul azam tana da yawa. Wasu ma sun ce, Imam Suyuti ya ce magana 40. Wasu suka ce mafi an tattare an tantance aka sami magana 14. Magana 14 ta farko shine ista'athara Allahu bi ilmi. Allah ne kaɗai ya san shi. Suka ce saboda me? Sun ce saboda gashi na Annabi sallallahu alaihi wasallam an faɗi wannan ya ce da'a, an faɗi wannan ya ce da'a, to wanne ne a ciki? Kuma duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi magana ya ce da'a bismihil azam, ba suna ɗaya ba ne a ciki. Ba suna ɗaya ba ne ko? To ballantana kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ismul azam yake cewa ba asma'ul uzma ba. Kaga kenan ba ɗaya ba ne. A can kuma akwai al-ahadu, al-wahidu, as-samadu, al-farad. Anan akwai kaza, a nan akwai ar-rahmanu ar-rahim, a nan akwai al-hayyu al-qayyum. Saboda haka wannan sai ga muka cewa a cikin wannan din ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, za ce to akwai shi a ciki dai, amma ba san wanne ne ba, tunda lafazuzzukan suna nuna cewa guda ɗaya ne. To shine wasu malaman suka ce ista'thara Allahu bi ilmi, kawai Allah ta'ala shi kadai ya san abin nan. Wasu malaman suka ce a ismul azami shine Allah, ce shine Allah. Yace saboda duk wani suna da zaka ɗauko na Allah ko sifa da zaka ɗauko ta ta Allah, in ka ce ya hayy al-hayyu, sai ka ce ismun waye? Ismullah. In ka ce al-qayyum, ismu waye? Ismullahi ne. Mana duk wani suna da ka ɗauko an kana so ka nuna na waye, sai ka ce na waye? Na Allah ne. Zaka suka ce to Allah shine ismul azam, shine ismul azam. Abinda ya ce bambanci watakil wurin ya kai zame maka ismul azam ya danganta da yanda ka kira shi da yanda yake a zuciyanka. Kamar yanda Sheikh Abdul Qadir Jilani yake faɗa, ya ce Allahu shi ra'ayinsa kenan, cewa Allahu shine ismul azam, amma sai in ka faɗe shi lokacin da kake faɗansa a harshenka haka yake a cikin zuciyanka, ka kule ka dilmiya a cikin kogin ma'rifa. Eh, to shine sai ce shi to wannan shine ismul azam, domin duk wani suna da zaka ɗauko ka faɗe shi na Allah, to sai ka haɗa shi da, sai ka ce sunan waye? Sunan Allah ne. In ka faɗi wata sifa ko ka faɗi wani suna, ce waye wannan kuma? In kana so ka yi wa mutum bayani sai ka ce waye? Allah. Nace saboda haka wannan Allahu shine ismul azam. Abu Hanifa ma shi ma abin da ya tafi akai kenan, cewa Allah din shine ismul azam. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, shi kuma ya tafi akan cewa al-hayyul qayyum shine sunayen Allah al-azam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu aslih li shani kulla wa la takilni ila nafsi tarfata aynin, aw ta riwayan abadan. Yace wannan al-hayyu al-qayyum shi a wurin sa ya ce shine ismul azam. Yace saboda ismul azami din kana faɗansa ne dan kai wa Ubangiji madaukakin sarki kirari, wanda wannan kirarin zai sa kuma Allah ya amsa maka addu'anka. Haka Ubangiji ta'ala yake, haka ya nuna cewa In kana so ya amsa maka addu'anka, yana da cikin ladubban addu'a kai masa kirari. Kai masa kirari. Da kar ka zo kai tsaye kamar ka bashi ajiya. Tin ka bani kaza, bani kaza, yi min kaza, yi min kaza. A'a, kafin ka tambaye shi sai ka yi masa kirari ko? An ba mu wannan tarbiyan a cikin Fatiha, suratul Fatiha. Duk suratul Fatiha kaga ma wasu malaman suka ce duk abin da za a faɗa a cikin suratul Fatiha iyyaka na'budu ne wa iyyaka nasta'in ko? Wasu suka ce a'a, duk abin da za a yi abin kashin bayan suratul Fatiha shine ihdinas siratal mustaqim. Shi sa da aka zo sai aka fara cewa alhamdulillahi rabbil alamin, sana wal hamd ko arrahmanir rahim, kururu ta Ubangiji, malik yawmiddin, shi ma nuna izza da buwayan Ubangiji ne madaukakin sarki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ce wannan komawa zuwa gare shi da mika al'amari zuwa gare shi, ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk wannan shimfiɗar da kai, me kake so ka ce? Addu'a kake so kai, shine ka ce me? Ihdinas siratal mustaqim. Shi yasa har zuwa ƙarshe da kake magana fa kana bayanin siratal mustaqim ne, ba wani sabon abu da kake ba da. Ihdinas siratal mustaqim, wacce ce siratal mustaqim? Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Yace to duk wannan shimfiɗa kai godiya ga Allah, kai yabe shi, ka faɗi sunayensa. Daga ce waɗanda aka faɗa ma aka ce su ismul azami ne ar-rahmanir rahim, ka faɗi mulki da buwayensu cewa maliki yawmiddin, kuma ka nuna matsayinka kai a matsayin bawa da ɗayan tashi a matsayin Ubangiji, kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To kai shimfiɗa, kai wato kirari, yanzu sai ka sa kokon baraka kace ihdinas siratal mustaqim, ce siratal ladina an'amta alaihim ba ma alladhina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Saboda sai kace ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba hanyar waɗanda aka yi fushi da su Yahudawa, saboda sun san gaskiya, sun fi ma wasu waɗanda ba su bi wannan hanyar ta ko suka bi hanyar da ba ta su ba sanin wannan abin da suke kai wato ainihin shine gaskiya. Akwai Yahuda da sun fi wasu musulmai da yawa sanin cewa musulunci shine gaskiya. Ba Allah ta'ala ce ya'rifuna wa kama ya'rifuna abna'ahum, mafi kaiwa matuƙa na siffanta sani kenan. Dan babu abin da mutum ya sani sama da ɗansa. Duk wani abu da zaka san shi, kana sanin sa ne a wani mataki. So da baka san shi ba a matakin da yake kafin ka san shi, kuma nan gaba zai kai wani lokaci da ba za ka san shi a wannan matakin. Amma ɗa da mutum ya haife shi, kaga lokacin da ya zo duniya ya gan shi ga yanda yake, yana jariri, yana ɗan laɓuɓu, ya zama ya fara rarrafe, ya zama ya fara, to kaga wannan shi yafi kowa mai saninsa. Wata mata da aka ba da labari, makauniya ce, ba ta gani kuma ba ta ji, bebiya ce, amma ta san 'ya'yanta, tana da 'ya'ya biyar. Kuma idan tana so ta kira wani daga cikin 'ya'yan nata, sai ta nuna ɗan yatsanta haka. In ta ɗaga, to ɗanta zai zo guda ɗaya. In ya zo, tunda makauniya ce, sai ta taɓa hannunsa, in shi ne sai ta girgiza kai, shi ne. In ba shi ba ne, sai ta ce ba shi ba, ita ga wanda take nema. Sai dai in wannan ɗin ya gaya mata, ya nuna mata cewa wannan ɗin baya nan, saboda ita ta haife su, kuma tun tana jariri ta san su, ta san. To shi sa Allah ta'ala shi ya'rifuna kama ya'rifuna abna'u, amma suka ƙi bin wannan abin. To kaga wannan su ne maghdubi alaihi wala dhalina, ba nasara waɗanda suke su kuma sun ɓace daga kan hanyar, ga hanyar daidai da aka gaya musu, aka nuna musu, sai suka bi wata wato ainihin hanya ɗin daban. To kaga shine ake idan za ka yi addu'a kenan ka yi shimfiɗa. To shine shi Ibn al-Qayyim yake cewa, to shi a cikin shimfiɗar da ya gani a cikin sunayen Allah, in dai sunan Allah za a kira, ba misali wani abu za ka yi na ka karanta Alkur'ani kamar wannan alhamdulillah rabbil alamin ba, ya ce shi baya ganin wani suna da yake kambama Ubangiji madaukakin sarki irin alhayyu alqayyum, saboda wasu sifofi ne guda biyu da ko mutum daga bacci aka tashe shi ya san baya da su.
In an tambaye shi kuma mai su zai ce babu, bai sani ba. Dawwamammiyan rayuwa a babu. Dan adam ba gashi ya yi kaza, ba fa ta duniya da tafiya lahira ba. A duniyan ma idan mutum yana kan mulki, me yake yi? In a irin ƙasashen mu daga sunan da yawa su ta satan kuɗi suna tattara. Wani an faɗi ma sai ka ji ka ce, to wannan da hankali kuwa, me mace za ta yi da biliyan 30 da wani abu, me za ta yi da shi? Mutane suna mutuwa, ba abinci, ba magani a asibiti, yara ka gani in ana damuna ba za su je makaranta ba saboda rufin makarantarsu babu kwano. Mutane suna bin hanya kwana ɗaya biyun ka sai taya ta mutu saboda hanyar da kake bi. An zo an matsanta wa mutane abin da ake sauƙaƙa musu da shi, ana ba su tallafi, an ce an daina. Amma wasu mutum ɗaya, mutum biyu, a ce mutum ɗaya yana da ya buɗe account 500 da wani abu. Akwai hankali a cikin wannan? Kuma su ne suke daddagewa sai an ɗan ƙanƙanin abin da yake ɗiga, yake ɗiga talaka yake jin daɗi ko yake samun sassauci, ba maganar jin daɗi ba, yake samun sassauci, su ne suke uwa su makarɓiya su ce ba za a yi ba, sai an yi kaza, sai an yi kaza, ba za a yi kaza, ba za a yi kaza ba. Mutane su sha wahala, su sha azaba, a ce ai wannan za a ji daɗi, ai wani policy ne da shi sa wanne magana za a gaya wa talakan Najeriya cewa wata wahala da yake sha wani daɗi ne zai zo masa gaba? A ce wani shiri ake yi, wani shiri ake maka, a gama shiri, wani irin wahala ne a waɗanda suka rasa rayuwarsu a policy na cashless. Har wasu malaman sun ta ba da haƙuri cewa to ai haƙuri, haka tsari wani lokacin yake, in an kashi za a sha wahala, amma daga baya za a ji me. Sai gashi abu ya fito kuma cewa babu wani tsari, ba wani tsari aka yi ba na wani tattalin arziki. Daga lokacin da aka yi cashless zuwa yanzu, ƙarfin kuɗin arziki, tattalin arzikin Najeriya gaba ko durƙusha ya ƙara? Me yanzu talaka ya gani wanda za a ce masa ya more shi, ya amfane shi daga waccan azabar da isha ta cashless policy da aka yi? To duk wanda yake da hankali musulmi da in yana da rai ya kamata ce ya fito rago waɗanda suka rage, ya rage wa kansa nauyi, ya nemi gafararsu, ya nemi gafararsu cewa wannan azaba da kuka sha ashe ba an yi ta ba ne dan wani ci gaban tattalin arziki ko dan a kyautata muku rayuwarku ko dan ku sami wani daɗi a gaba. Babu wani zancen wani daɗi a gaba. Daga lokacin ma, daga wannan azaba wata azaba muka sake shiga. In ban da Allah madaukakin sarki shi ya halicci halittarsa, shi ne yake arzuta su, yake da ba sai a ce ya ma wannan rayuwar za ta kasance ba, ko yaya mutane za su rayu. To shine kaga da yawa su waɗanda suke masu mulki suna yin waɗannan abubuwan saboda suna jin cewa za su bar mulkin. To wannan abin da suke na cewa za su bar mulkin, sun san babu dawama, sun yadda wanda za su gaya kansu, wasu su gaya musu ƙarya cewa ai za a san yadda za a ai kaza, ai kaza, ai kaza. To amma Ubangiji madaukakin sarki hayyun qayyum, rayayye ne wanda babu zancen mutuwa ko ƙariya ko, sannan qa'imun bi nafsihi wa qa'imun bi ghairi. Allah madaukakin sarki shi ke tsaye da kansa, shine dawwamamme tabbatacce. Wa huwa yut'imu wa la yut'amu. To babu wanda yake da wannan sifa. So shi Ibn al-Qayyim yana ganin cewa ba sifofin da suke kambama Ubangiji madaukakin sarki suna nuna Allah shine Allah irin waɗannan alhayyu alqayyum. Wani malamin shi kuma ya zo ya ƙara masa, ya ce to shi yana ganin wannan aya ta biyun gaba ɗaya za a ɗauke ta na ta farkon suratul Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa. Yace ka ɗauki wannan saboda nan kuma kai kadaita Ubangiji madaukakin sarki din, sai ka kawo masa waɗannan sifofi guda biyu, kace alhayyu alqayyum. To wannan dai shine maganan cewa a ce waɗannan sunayen kaga duk malamai har ijtihadi suke. Waɗancan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa babu makawa, babu abin nan, ismul azami ne. Wasu ma da za a ɗauko su ma suna iya zama ismul azam.
Kawai ba za ka yi cewa ismul azami ba ne ba, saboda kai ka ce ismul azami ne, to sai kana da hujja, sai kana da nassi da zai tabbatar da cewa ismul azami. Amma sunayen Allah madaukakin sarki, duk wanda ka ɗauka kana jinsa, kana roƙon Ubangiji madaukakin sarki, kana yi wa Allah ta'ala kirari da shi. Shi yasa aka ce ba za ka ɗauki sunan Allah ad-daru ma kai ta kiransa da shi ba, sai dai ka haɗa ad-darun nafi'u, sai ka roƙi Allah ta'ala da shi. Abinda malamai suka ce abin mafi kyau ko abin da yafi kyau shine buƙatar taka kai karan kanka ka kalle ta, ka kallo wani sunan Allah madaukakin sarki da yake kunshe da wannan buƙatar taka, sai ka ɗauka kai ta kiran Ubangiji, ya Razzaqu, ya Fattahu, ya Fattahu, ya kai ɗalibi ne kuma kana fuskantar ya Alimu, ya Ali, kai ta jin ya Alimu, sai gani Allah madaukakin sarki ya kawo maka abin nan. Mace ce a gidanta ita da mijinta ta ɗauko ya Ahadu, ya Wahidu, ya wallahi tai in sau 10 za ka nemo aure. Sai dai ka gama fuffukanka. To ta ita ta zauna kullum ya Ahadu, ya Ahadu, ya Wahidu, ya Ahadu, ya Wahidu, tana tai. Sai shi ka ce to Allah ya arzuta mu da hurul ain. Babu thawabu tasbih, babin da yake magana akan wato ladan tasbihi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: fasabbih bihamdi rabbik. Wa qala Allah azza wa jalla: wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Ba wani abu face yana tasbih, shine walakin la tafqahuna tasbiha. Ku ne kawai ba za ku gane wato ainihin yanda yake tasbihin nasa, amma komai yana yin tasbihi, yana yi wa Allah madaukakin sarki tasbihi. Qala akhbarana Abu al-Hasan al-Shirazi qala akhbarana Zahir ibn Ahmad qala akhbarana Abu Ishaq al-Hashimi qala akhbarana Abu Mus'ab an Malik عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. Wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100 a rana, to wannan za a goge kurakuransa ko da yawan su ya kai tulin kumfar kogi. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن مسلمة، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى، كلاهما عن مالك. وقد صح عن أبي ذر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل: أي الكلام أفضل؟ قال: ما اصطفى الله لملائكته أو لعباده. Ce wata magana ce tafi, wani zance ne da za a furta shi yafi daraja? Ce zancen da Allah ya zabar wa mala'ikunsa ko bayinsa shine subhanallahi wa bihamdi. Allah ya ce ay yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun, ba su gajiya. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال حدثنا أبو طاهر محمد بن محمد بن محمش الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن عمر بن حفص التاجر قال حدثنا السري بن خزيمة على أبي وردي قال حدثنا المعلى بن أسد قال حدثنا عبد العزيز بن المختار عن سهيل عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال حين يصبح وحين يمسي، wanda ya faɗa lokacin da ya wayi gari da safe kenan, wa hina yumsi, da lokacin da yayi maraice, ce subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100, lam ya'ti ahadun yawm alqiyamati bi afdali ma jaa bihi, ba wanda zai zo ranar alkiyama da fiye da abin da ya zo da shi, illa ahadun qala mithla ma qala, sai dai wanda yayi irin abin da shi yayi, aw zada alaihi, ko ya kara ma akan 100 ne. Hadha hadithun sahihun akhrajahu Muslim an Muhammad bin Abd al-Malik al-Amawi an Abd al-Aziz bin al-Mukhtar. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا محمد بن فضيل قال أخبرنا عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Kalimatani khafifatani ala lisan, wasu kalmomi ne ga su da sauƙi a wajen fada akan harshe, thaqilatani fil mizan, amma akan ma'auni nauyi ne da su, habibatani ila Rahman, kuma Ubangiji madaukakin sarki Ar-Rahman yana son su. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. هذا حديث متفق على صحته، وأخرجه مسلم عن زهير بن حرب وغيره عن ابن الفضيل مثله. وأخبرنا أبو نصر محمد بن الحسن الجلفري قال حدثني أبو القاسم تمام بن محمد بن عبد الله الرازي بدمشق في جامعها سنة 13 و400، شكرة 413. قال حدثنا علي بن الحسن البزاز وأحمد بن سليمان بن حذلم وابن راشد قال أخبرنا بكار بن قتيبة قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا حجاج الصواف عن أبي الزبير عن جابر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله العظيم وبحمده غرست له نخلة في الجنة. Wanda duk ya ce subhanallahi alazim wa bihamdihi, za a dasa masa dabino a cikin aljanna. Da ya ce za a dasa maka dabino a cikin gidanka na aljanna, wannan yana tabbatar maka da cewa me? Kana da gidan aljanna kenan. Shi yasa wanda ma baya da gidan aljanna ma ba za a bar shi ya fada ba. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن لا نعرفه إلا من حديث أبي الزبير. أبو عيسى الترمذي ya ce wannan riwayan wato riwaya ce ta Abu Zubair. قال أخبرنا عبد الواحد المليحي قال حدثنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا يعلى بن عبيد وحول السند. وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو جعفر محمد بن علي بن الدحيم الشيباني بالكوفة قال حدثنا أحمد بن حازم بن أبي غرزة قال أخبرنا جعفر بن عون ويعلى بن عبيد عن موسى الجهني عن مصعب بن سعيد عن أبيه سعد بن مالك قال: كنا جلوسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wata rana muna zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala: aya'jizu ahadukum an yaksiba fi kulli yawmin alf hasana? Yanzu ɗayan ku ba zai iya kowace rana ya tara wa kansa lada 1000 bai aji? Qalu: wa kayfa yaksibu ahaduna ya Rasulullah alf hasana? Sai ya za a yi ɗayan mu a ce ya tara lada 1000 a rana, ya ma'aikin Allah, ya haka za ta faru? Qala: yusabbihu mi'ata tasbiha. Nasa sama ya ce inda zai tasbihi guda 100, fa yuktabu lahu alf hasana, sai a rubuta masa lada 1000, aw yuhattu anhu biha alf khati'a, ko kuma a ije masa ko a cire masa wato ainihin zunubai ko kurakuransa guda 1000. Allah ta'ala ya samu dace. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la yu'izzu man adait wa la yadhillu man walayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.